Kano Abba Kabir Yusuf ya ziyarci unguwar da aka rushe wa gidaje ta Rimin Zakara a jihar Kano, wanda gwamnati ta yi kirarin ba da sa hannunta ba, ba kuma da saninta aka yi wannan rusau ba, wanda ya bayyana cewar bai ma fa san sunan wannan unguwa ta Rimin Zakara ba, banda yanzu da wannan al'amari ya faru.
Allah ya gani, sunan garin ma ban taɓa ji ba. Amma na san dai ƙauyuka ne a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ungogo. Amma ku duba yawan al'umma, ku duba yawan masoya, wanda har da zuciyarsu har tsakaninsu da Allah. Ku duba kaman ba ma ta'aziyya muka zo ba. Kaman ba ta'aziyya muka zo ba. Al'umma sun yi cincirindo. Maza da mata, ga yara nan bila adadi. A ce an zo an samu wani abu wanda zai ɓata wa wannan al'umma, ba dai a lokacin ba, in Allah ya yarda, ba dai a lokacin ba. Wannan shine dalili. Na ce sai na zo na gane wa idona, kuma duk wani aiki ba zai yi ba, in zo da kaina ku ganni da ku. Kuma kuma ku yadda kamar yadda na yadda cewa kuna da kima, kuna da mutunci a idona. Ko da haka muna yi muku ta'aziyya. Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala, ƴan uwanmu da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. In Allah ya yarda ma suna aljanna. A ɗaya daga cikin gidajen da muka je.
A ziyarar da ya kai a yammacin jiya Alhamis, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya jajanta wa waɗanda suka rasa rayuwarsu yayin rushe-rushen gine-ginen da aka yi, wanda aka yi zargin jami'an hukumar Civil Defense sun yi harbi har ta kai ga rasa rayukan mutum uku akalla. Ya yi musu jaje tare da bayyana yunkurin ɗaukar nauyin iyalansu da na makaranta da kuma ciyarwa. Ya bayyana cewar kuma gwamnatinsa ba ta da masaniya, ba ta da hannu a cikin wannan rusau da aka yi, bayan dai batun rikicin da yake tsakanin mutanen da suka yi gine-gine a wannan fili suke zaune na unguwar Rimin Zakara da kuma Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, wato Bayero University. Da bayan jajanta musu da ya gida bayan gida ga waɗanda suka rasu, ya yi musu alƙawarurrukan inganta rayuwar al'ummar wannan yanki da samar musu da ababen more rayuwa irin su wuta da ruwa da tituna a wannan unguwanni. Kazalika mai magana da yawunsa, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya ƙara wasu jawabai akan wannan jawabai.
Gwamnatin Kano ba ta da masaniya akan wannan rusau din, ba kuma ta sa wani ne. Hukumar Civil Defense ita sai bayani, ga bayani nan a fili. Sai ya kamata ka tuntuɓi hukumar Civil Defense domin ka ji nasa ɓangaren. Ka san Kano gari ne mai matuƙar yawa da mutane sama da miliyan 20. So ba kowane gari ba ne dan kana shugaba za ka san sunansa, musamman in ba karamar hukuma ba ce, ba maza ba. Wurin wannan taro mai girma gwamna sai da ya tabbatar da al'umma cewa ma bai taɓa jin sunan garin Rimin Zakara ba sai da wannan al'amarin ya faru. Da muka je a yau ɗin nan, ya ga adadin mutanen da ke rayuwa a wannan gari, a wannan karkara. Ya ga cewa ya kamata a ce an tallafa musu da abubuwan more rayuwa, domin na farko babu titi a garin nan. Ba hukumar ba, babu wani jami'in gwamnatin Kano da ya shiga cikin wannan al'amari, domin idan za a yi rusau na gwamnatin jiha akan ga fuskoki da suka yi kama da gwamnatin jiha. A rusau da muka yi a baya, a yi mafi akasari ma gwamna da kansa yake zuwa aka fuskar shi ya je a yi a gabansa.
BCN Hausa ta tattauna da
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano kenan, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, cikin kalamansa kamar yadda kuka ji na ƙoƙarin tabbatar da kariya ga gwamnatin jihar Kano kan cewar ba ta da masaniya kuma ba ta da hannu a wannan aiki da aka yi na rusau har ta kai ga rasa rayukan wasu daga cikin al'umma mazauna yankin. Amma yaya kuka kalli wannan al'amari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.